Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa, kashi na 33 na marubuciya Rahma Kabir. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu. Tunatarwar mu ta yau ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'o'i guda uku ba a mayar da su. Addu'ar mahaifi ga ɗansa, da addu'ar mai azumi, da addu'ar matafiyi. Baihaqi ne ya rawaito, Albani ya inganta shi, da fatan Allah ya sa mu dace. Amin summa amin. A Kaduna Munir ya shiga cikin matsatsi, duk yanda ya so ya koyi sabuwar rayuwar da ya fara ya kasa. Hatta kuɗi sai dai ya amsa wajen Adnan. Dan ya tambayi Abba ko Momi sai sun tambaye shi me zai yi da su. Hakan yana matuƙar ƙona mishi da shi yasa ya hakura da tambayar su. Adnan ne kaɗai yake bashi ba tare da wani ƙorafi ba. Yana so ya fita amma yana jin babu daɗi a motar haya a ce duk matsayinsa ya ƙare a Napep ko taxi. Hakan yasa ya ji zaman Kaduna ya fice mishi a rai. Ya rasa gata da duk wani yancin yin rayuwar jin daɗi. Sannan ya rasa Yusra da yake mafarkin mallakar ta a matsayin matarsa. Hakan yasa ya haɗa kayansa ba tare da sanin kowa ba ya tafi tashar jirgin ƙasa. Ya hau jirgi zuwa wajen Abban Abuja. Dan ya san shine kaɗai zai samu rangwame daga halin da ya samu kansa a ciki. Sai da ya isa kafin ya kira Momi ya sanar da ita ya koma Abuja. Ta dinga mishi faɗa akan me yasa zai tafi ba da izinin su ba. Hakuri kawai ya bata, ya ce shi hakan ya fi masa, shi yasa kawai ya taho nan ɗin. Yana isa gidan Abban Abuja ya samu tarba mai kyau domin Hajiya Asiya ba daga baya ba akwai iya karrama mutum. Yaran su uku duka mata, biyu sun yi aure sai autar ta Hajara da suke ce mata Hajja. Tana jami'ar Abuja wadda take matakin ƙarshe na kammalawa. Hajja ta yi matuƙar farin ciki da ganin Munir domin ta jima da dakon sansa, sai dai rashin ganin fuska ya sa ta kame kanta saboda Munir baya wasa da su, kullum fuskarsa a haɗe, cewarsa baya son raini. Hajja bata taɓa yarda ta ba da ƙofar ya gane tana son shi ba, ko wani ya gane hakan, duk da tana da labarin abin da ya aikata a bakin umman su. Bai sa ta daina son sa ba sai ma da shirya da ta masa. Munir ita ya kira ce mata sanar da umma yana hanyar dawowa Abuja a gyara mishi ɗakin da zai sauka. Shi yasa ta tsaya aka yi mishi komai don ko makaranta ta kasa zuwa. Lokacin da ya shigo ji ta kamar ta ruga ta rungume shi, amma da yake wayi ya ce sai ta basar ta mishi sanar da zuwa. Ta amshi jakarsa ta mishi jagora zuwa ɗakinsa da ta sanya masu aiki suka gyara mishi. Ta ce wanka ya fito, abinci yana jiransa. Ya tambaye ta umma, ta ce tana ɓangarenta. Tana gama faɗa ta fice. Munir sai da ya kammala wanka sannan ya fito ya shirya cikin ƙananan kaya. Ya fito babban falo ya zauna a dining ya ci abinci. Da ya kammala ya isa ɓangaren umma ya same ta a falonta. Ya zauna suka gaisa ya ɗora da cewa umma ni fa na dawo nan wajen ku baki ɗaya don sa ba sun daina sona. Ba zan iya jure rayuwar da suke son ɗora mini ba. Haba Munir, babu yanda za a yi su daina son ka, kawai da horo suke maka domin ka zama mutumin kirki. To ni dai na da nan yanzu ma kiɗin ɗaya daga cikin motocin gidan nan zaki bani. Ina son zan fita ne. Oke, ga nawa kiɗin motar tunda ba wani fita nake ba. Ta miƙe ta ɗauko kiɗin a inda ta ajiye shi ta bashi ya amsa yana godiya. Ya fice zuwa wajen wani abokin sa da ke na Abuja. Sai dare Abu ya dawo ya samu labarin zuwan Munir. Dariya kawai ya ce Allah ya kyauta. Dama ya san za a yi hakan dan Munir ba zai taɓa jure hakan ba. Ko da ya dawo gidan bayan ya gaishe da abban sai ya ce shi yana so a sama mishi aiki a kamfanin saboda bai saba zaman banza ba. Abu ya ji daɗin hakan dan dama bai dace ya zauna ba. Don haka ya ce da safe sai ya shirya su tafi aiki tare, sai ya ga wani ofis zai bashin. Munir tun da ya fara aiki sai hankalin shi ya kwanta sosai, ya ajiye duk wani shirme ya nutsu. Sannan ƙarin abun mamaki ga baki ɗaya zubar da neman mata. Ko ya yi yunƙurin yi sai ya ji duk ransa baya so saboda tunawa da ya sira da tunanin ba zai taɓa samun kamar ta ba. Don haka sai ya cire abin a ransa ga baki ɗaya ya ci gaba da al'amuransa. Ko da Abba ya ji Munir ya koma can Abuja ya ji daɗin hakan saboda ya tabbatar da zai gyara kurakuransa. Don kuwa ya kira Maina sun tattauna sosai akan zuwan nashi, kuma ya ji daɗin yadda Munir ɗin ya nutsu ya kama aikinsa. Sai dai duk da haka ya ce ya sanya mishi ido sosai don a ga kamun ludayinsa. Haso ta so ta shige masa saba, amma ganin yadda ba fuska ya sa ta kama kanta. Kullum tunanin ta hanyar da za ta bi don ta samu zuciyarsa. Shi yasa ta dukufa wajen kulawa da ɓangaren sa da yi mishi girki. Dan duk abin da ya ce yana so ita take yi mishi. Wannan yasa yake yawan yi mata kyauta, hakan yana yi mata daɗi. Da tunanin saura kiris hakan ta ya cimma ruwa. Adam kuwa Katsina ya nufa, sai dai ko da ya isa bai sanar da baba komai game da komawa sa Kano ba. Ce masa shi ya dawo wajensa da zama gabaki ɗaya saboda yana so ya koyi harkar noma da kamun kifi, shi yasa ya zo da wasu kuɗinsa don baba ya taimaka masa don ya fara. Har ya ɗauki 50,000 ya bashi kyauta. Ba ƙaramin farin ciki baba ya ba, ya kuma tabbatar masa da zai fi kyau ya riƙe harkar noma kawai, dan zai fi dacewa da shi saboda su ba wani samu ake yi da shi ba. Adam ya na'am da hakan. Ɗakin da ya jinya a nan ya sauka, baba ya sa Habibu ya gyara masa, ya ci gaba da zama a ciki. Kwana biyu da zuwansa baba ya kai shi tsohuwar gonarsa da ya jima bai yi noma a ciki ba saboda rashin kuɗi, sai dai ya ba da hayarta a yi amfani da ita. Ya nuna masa zai iya fara nomansa a ciki kafin Allah ya hore masa ya siyi gona. Sannan ya sanya shukar masara da gero da kuma wake. Nan gaba in Allah ya sa masa albarka sai ya yi har da shinkafa. Sannan zai haɗa shi da wanda za su riƙa taya shi suna nuna mishi yadda ake yin komai, sai ya biya su. Adam ya na'am da bayanin baba, ya mishi godiya. A washe gari ya sa aka gyara gona, suka soma aikin zuba irin masara da gero. Wake shi sai damuna ta soma tafiya kafin za su sanya, dan ya fi kyau a wannan lokacin. Adam ya saki duk wani gatansa da ilimin sa ya soma noma ba ji ba gani. Ya duba ya gani in bai tallafi rayuwarsa ba, to fa haka zai kare yana gararan ba. Shi ba aiki ba, ba kuɗin kasuwanci ba, yana so ya sauya rayuwarsa gabaki ɗaya. Dan nan da wani lokaci yake so ya koma Kano a sabon mutum mai sabon tunani. Addu'arsa Allah ya sa ya sirra ta jira shi kar ta yi aure, ya samu ya maida ta ɗakin sa, su dawo nan Katsina su kafa sabuwar rayuwa. Zuwa yanzu ya gama karya da abubuwan da suka faru da shi, ya tabbatar hakkinta ne ke bibiyarsa, kuma ya gama tabbatar da in yana tare da Sina ba zai taba zama wani abun ba. Su ne suka gama kassara shi, suka sanya ya saki matarsa akan son zuciya. Ko shi ne a matsayin ta inda suke wulaƙanta mata iyaye, dole zai ɗauki mataki fiye da nata ma. Yana so ya kira ta ko don ya ji halin da suke ciki da yaransu, amma kunya ta hana shi. Shi yasa matar ranar da ya baro gida ya kashe wayar, har yau bai sake kunna ta ba. Dan baya so wani daga cikin ahalinsa su dame shi da kira, balle su matsa masa da zancen suna son kuɗi. Kamar yadda ya alƙawari, to fa zai sauya rayuwarsa gabaki ɗaya ya kafa sabuwa wacce za ta fishe shi. Da na sani kuwa kullum yana cikin ta, musamman in ya tuna da musabbabin abin da ya aikata da ya farraka rayuwarsu, har kawo yanzu ba su samu nutsuwa ba. Ya san shine ya ja komai, don haka ya dukufa wajen neman yafiyar Allah bisa babban laifin da ya aikata. Ya tabbatar Allah ya raba shi da wannan kuɗin ne saboda ba ta hanyar alkhairi ya same su ba, musamman kuɗin da Munir ya bashi lokacin da ya bashi matarsa. Hawaye ne ya zubo masa, ya share tare da yin istighfari, dan ya tabbatar in Allah bai yafe mashi ba to fa bai gama ganin jarabawa ba. Da wannan tunanin bacci ya ɗauke shi, cike da gajiyar aikin gonar da ya kwaso. A Kano kuwa Sisira sun samu labarin abin da ya samu su Inna, sai dai suka yi musu da Allah ya kyauta gaba don ba su da halin zuwa su yi musu jaje, tunda ba rabuwar arziki suka yi ba. Babban plan ɗinta shine ta buɗe shagon salon da kuma gyaran jiki, ta zuba ma'aikata suna kula mata da shi. Sai dai burinta ta yi komai da kuɗinta, ba ta son kuɗin baban Munir ya shiga ciki, dan har zuciyarta ba su burge ta taimakon da suka yi musu ba. Da a san ranta ne ma ba za su yi amfani da komai nasu ba, kawai dai ta danna hakan a nanta ne saboda ganin Umma ta amshi lamarin hannu bibbiyu, kuma duk suna cikin farin ciki, shi yasa ta bar tunaninta a iya zuciyarta. Ko da ta yi wa Umma maganar shagon da take so ta buɗe, sai ta ce ta duba ta ɗibi kuɗi a akawun ɗin da Abu ya buɗe musu. Isra ta ce ba ta so dan ba da wanda ya zuba za ta yi amfani ba, za ta fara da kuɗin hannunta, sauran abin da ya rage za ta nemi aro a wajen Lawal, nan gaba sai ta biya shi. Umma ba ta yi mata musu ba, sai kawai ta ce ba damuwa, ta yi mata addu'a akan lamarin.
Bayan wani lokaci su Fahad sun fara zuwa makaranta shi da Shamsu, kowanne an ba shi kwas ɗin da ya zaɓa. Su ma su Hanna Isra ta sauya musu makaranta nan kusa da su. Husna kuma ta shiga computer school kafin result ɗinta na WAEC ya fito. Hankalinsu ya kwanta sosai don Isra ma ta fara siyan kayan salon na shagonta, tana so sai ta gama siyan komai kafin ta kama shago. Zuwa yanzu ba su da wata damuwa, dan su inna babu wanda ya zo wajen su saboda sun tsorata da abin da ta yi wa Hadiza. Sai inna kuwa suna cikin halin ha'ula'i, dan abincin da za su ci ma sai sun yi da gaske suke samu sanya a bakin salati, saboda rashin kuɗi yasa aka sallamo Abu daga asibiti. Ya da gida jinya rai kwakwai mutu kwakwai, saboda jikin nasa ma ya ƙara rikicewa, ko magana da ƙyar yake iya yi. Ga babu mahalli tsaftatacce, ga kuma bakar yunwa da yake yi ni da ita. Sai Hadiza ce in ta dawo daga wajen aiki take zuba mishi abincin da ta dawo da shi. Inna kuwa da baba sai dai su ci shiru, dan Hadiza ba ta iya ɗaukar ɗawainiyar su. Ko shi Abu tana ba shi ne saboda rashin lafiyarsa. Ahmadu ne ke ƙoƙarin sa, shi ma bige-bige yake yi, babu kwakwarar sana'a. Sai ya fita ya samo yake kawo su inna dan abin da za su sarrafa su ci. Sai kuma Hauwa wadda take iya nata ƙoƙarin da su, duk da ita ma ba wani ƙarfi ne da mijinta ba, tunda ƙaramin ɗan kasuwa ne, sai kayan miya da take saida a cikin gida. A yan watannin da suka wuce duk sun galabaita, sun fice a hayyacinsu. Sun kira Adamu amma ba sa samun sa, duk iya tunaninsu ba su zata zai daɗe haka ba bai dawo ba. Hadiza kuwa ta riƙe aikinta sosai da muhimmanci, dan a nan take ci take sha, wanda har ta soma haɗa kuɗin malam. Sai dai abin takaici, duk yanda ya ce mata ya gama aikinta, amma bata ga alamar nasara ba. Na haka sai ta watsar da shi, ta yi Allah ya isa akan kuɗinta da ya cinye. A nan fara aikin da ta yi ta samu bazawari wani dattijo, ganin bai da wata makusa ya sa ta amince masa. Dan zuwa yanzu babu abin da take buri a rayuwarta sama da ta bar gidansu. Gabaki ɗaya zaman ya ishe ta, don haka ta bawa Atiku dama ya fara zuwa zance. Tsabtsab yake yana shiga mai kyau, sannan in ya tashi zuwa zai shafe jikinsa da mai ya ta kyalli tare da zuba kamshin turare. Kuma duk in zai tafi sai ya bata kuɗi daga 1,000 zuwa 3,000. Wannan yasa Hadiza ta ƙara sakankancewa akan ta samu miji, dan kuwa alamu sun nuna yana da kumbar susa. Ta yi alƙawari ko ita ce ta huɗu za ta aure tunda ta samu mijin da ya fi mamma. Ya sanar da ita sana'ar kayan marmari yake yi, har ma yana da gidan gona wanda a nan yake samun kayan da yake saidawa. Ganin yana zuba mata kuɗi yasa ta yarda da shi. Bata tsaya wata wata ba, ta ce ya fito kawai su yi aure, kar su ɓata lokacin juna. Shi na ma abin da yake so kenan, ita kuma ta yi hakan ne kar ya kubce mata. Na haka cikin kankanin lokaci ya turo da magabatansa aka yi magana, aka sanya rana wata guda. Gabaki ɗaya ba su so haka ba, amma dole suka haƙura, kowannensu da addu'a ka Allah ya kawo abin da zai sa a fasa. Shi baba ya so sai nan gaba ta yi auren saboda halin da suke ciki, ga kuma jikin Habu da yake sauƙi. Amma ganin Hadiza ta kafe ya sa su amincewa akan batun nata. Shi kuwa Atiku ya kasance mai gadi ne, yana gadin wani gidan hamshakin mai kuɗi, matarsa tana ƙauye da yara. Ya ƙi yarda su dawo saboda yana sheƙe yayansa da yaran 'yan mata masu talla, shi yasa yake cin duniyarsa da tsinke. Duk da ya tsufa, haɗuwarsa da Hadiza ya sa shi rage halinsa, ya ɓoye duk wani hanya da za ta gane cewar gadi yake yi. Ko waɗanda ya turo akan batun auren su haya su yayi, shi dai burinsa ya aure ta. Dan in dai bai nuna mata kuɗi ba to tabbas ba za ta taɓa aurensa ba, tunda yayi sa'an baba, ko bai kai shi ba to kaɗan ne ya rage tsakaninsu. A wajen da take sai da abinci suka haɗu, kuma a wajen babu wanda ya san shi, saboda duk in rana ta yi zai yi wanka ya sanya kaya masu kyau ya fito yana shawagi, saboda mai gidansa ya bashi damar ya fita ya nemi kuɗi. Da yamma kuma ya zauna gadi har dare. Shi yasa ya so a saka bikinsa sati 2 saboda kar a yi bincike a gano ɓoyayyen sirrinsa. Shi yasa ma da Hadiza ta yi mishi korafin ba ta da kayan ɗaki, ya ce kar ta dami, yana da su a gidansa. Dan nuna mata yayi babban gida ne flat. Shi yasa Hadiza ta sakankance ta kosa ma a yi auren. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.